Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ya rasa ya aka yi, bai yi tunanin haka ba sai da Sauban ya fitar da shi. Ko nan abubuwan gaban shi na da yawa ne? Allah gayan nan, sa idan ka yayi yawa, sai ka ce haka na sa maka ido da naka iyalan. Tsaki ya ja ya ce, shikenan, ko ma me dai, na gode. Bai jira amsar Sauban bai, ya fice abin shi, yana ji Sauban din yana wasu maganganu cikin dariya. Girgiza kai kawai ya ƙara samu ta shi. Ya tayar nufi asibitin da Abba yake. Cike ya samu ɗakin da 'yan gidansu gabaki ɗaya, kowa da kowa na nan wurin. Ummi ya nufa, ya duka har ƙasa ya gaida ta. A ɗage ta amsa, ya dawo kusa da Abu ya gaida shi cikin fara'a sosai ya amsa shi. Anti Rahama ya gaisar, daga nan ita ma ta amsa. Duk yanayin ta babu daɗi saboda har lokacin abin da Ummu ta wa Iman yana ranta. Anti Kaltum, Hafiz da Zara suka gaida shi, ya amsa yana ɗan murmushi. Sai dai tunanin shi ina Iman ta yi, bai ganta a ɗakin ba bayan ya ce ta jira shi a nan. Bai dai magana ba sai miƙewa da ya fita yana danna waya. Layin ta ya kira ba ta ɗaga ba. Dawowa ya ciki a lokacin Umma da Hamna suka shigo cikin fara'a sosai. Umma ta tarbe su yayin da sauran da kyar suka gaishe ta. Don harara ta zuba musu, a fakaice ta gaida Abba ya amsa baya ba fallasa. Abdul kan ma ko ta inda suke bai kalla ba, bari har ya wani gaishe ta. Domin rashin ta ido a tsayanta yayin da take ta gaida Abba, gaisuwan ma ba ladabi, bare taushi a harshenta. Darta ne ya shigo da murmushi ya ba wa mazan hannu suka gaisa. Ya ce, "Am please ku yi haƙuri ku je waje, bari in duba shi." Duk fita suka yi yayin da Abdul ya miƙe don fita kenan Abba ya kira sunan shi. Dakata yayi, Darta ya ce wa Abba, "Ina fatan ka sha magungunan da ‘yarka ta kawo." Murmushi Abba ya ce, "Na sha tuntuni. Yanzu ina ganin za a iya sallama na don bana jin komai a jikina, dakta." Darta ya ce, "Ciwon kafa?" Abba ya ce, "Shi ma kaɗan kawai nake ji." Darta ya ce, "Masha Allah, bari in duba jini, in har ya sauka sosai za a iya baka sallama." Aikin shi ya fara. Abu na kallon Abdul ya ce, "Mahaifiyarka ta kore ta ta tafi." Da sauri ya rago, zuciyar shi na bashi yanzu kuka take kenan. Abba ya dora da, "Hafiz ya yi min bayanin komai game da yadda kuka yi da baba na Fufure. Ina tunanin lokaci yayi da za ta wuce Yolan nan haka." Abdul ya ce, "Abba, jikinka fa? Sai nake ganin kamar in ba katse shi." Abba ya ce, In ta zauna tana ƙara dulmiyar da kanta da jawo kanta raini da tozarta ni, lafiya za ta bani? Sai dai akasin haka. Ni na ji sauƙi, ka kira baban Fufuran ku yi magana." Kai ya gada ya ce, "To Abba." Daidai lokacin Darta ya gama duba shi yana murmushi ya ce, "Ka ci gaba da kwantar da hankalinka Alhaji. Jininka ya sauka sosai. In aka ci sa'a zuwa dare zai koma normal, za a baka sallama." Godiya Abba ya mishi ya juya ya fice, sa'an Tirama suka shishigo yayin da Umma da Ummu suka tsaya daga waje suna magana. Fita ya nufa hanyar waje yana kallon mahaifiyar shi, kewarta na shigan shi. Wani iri yake ji haƙawan zuciyar shi in ya ga irin kallon da take mishi. Ba zuwa cikin shi bare kulawa da damuwa. Kau da kanshi bai mata magana ba tunda ya san abin da ba ta so kenan ya riƙa kula ta. Darar gidan su Iman yayi yana ci gaba da gwada namba ɗinta amma bata ɗaga ba. Da ƙofa ya fakin tare da buɗewa ya fito da gudu ya ga Ikila za ta shiga gida. Da sauri ya tare ta yana cewa, "Ke, tsaya mana." Kallon shi ta yi sai ta wangale mashi baki ta ce, "La bature." Dariya ya ce, "Ke, ni ba bature ba ne, mijin anti Iman ne." Ihu ta saki da ƙarfi tana tsalle sannan ta shagwabe, "Dan Allah za ka kai ni wurinta? Ai a can kan Umma ba za ta hana mu zuwa wurinta ba ko?" Kai ya gyaɗa ya ce, "Zan zo in ɗauke ku musamman in kai ku ku yi mata sati 2." Tsalle ta cikin jin daɗi sai ya ji wani iri da bai siyo musu komai ba. Yana kallon ta ya ce, "Ban taho muku da komai ba, mu je sai in siyo miki alawa, kina so?" Baya ta tana kada kai ta ce, "Mama ta hana mu shiga motar kowa sai na gida." Mamakin wayan yarinya yake sosai. Ya ce, "Ai ni ɗan gida ne mana tunda ni ma mijin anti Iman ne ko?" Kallon shi take yi. Ya ce, "In ba za ki ba shikenan, shiga ki ce ina sallama da baba." Juyawa ce ta fara tafiya sai kuma ta kwasa da gudu daga inda take. Take ihun, Umma, baba, ga mijin Adda Iman. Ikiram, zo ki ga baturen mijin Adda Iman. Murmushi yana dafe kai, ko a wani gari aka ce mata shi bature ne? Kallon fatar jikin shi sai kuma ya saki murmushi. Yana nan tsaye baba ya fito, "A Abdul, kai ne? Kai ba bako ba ne, ka shigo mana, zaka tsaya daga waje. Maza maza ƙaraso ciki." Murmushi ya bi bayan baba da bai tsaya sauraren shi ba ya gaba. Darduma aka shimfiɗa mishi akan tabarmar da ke ƙasan inuwa bishiyar da ke tsakar gidan. Sai da ya zauna tukun suka gaisa da baban. Umma ce ta fito sanye da hijabi, ita ma ya gaishe ta yana mamakin kamar su da Iman, yanda har kamar ta ɓaci. Sai dai Iman ba ta yi farar fatar Umma ba. Ba yabo ba fallasa ta amsa ta miƙe ta koma ciki. Bayani ya yi baba akan abin da ya kawo shi da maganar da suka yi da Saban. Ya yanke shawarar zai kai ta Miami, shine ya zo karɓar fasfot ɗinta don yi mata shirye-shiryen tafiya, sannan kuma yana so a haɗa ta da mutum ɗaya da zai na kula da ita. Godiya sosai baba ya mishi, sannan ya je ɗakin ta ya ɗauko fasfot ɗinta ya kawo mishi. Sai da ya zauna tukun ya ce, tafiyar na san ana buƙatar mace ne uwarta ko? Girgiza kai ya ce, a'a baba, ko namiji ma zai iya, saboda ba a kwana a wajen mara lafiya. Su za su kula da komai nata. Mutum ɗayan ma muna so ne kawai kar a ce an rasa wani nata kusa. Ni da Sauda ba zama za mu yi ba, muna ajiye ta wasu ƙasashen za mu wuce. Gyaɗa kai baba yake cike da al'ajabi, yoyon mijin Nur'iman ne zai musu irin wannan hidimar. Dan shi kam sai dai mama ta mutu a yanda take. Duk da ya san mutuwa da rayuwa duk na Allah ne. Har zuciyar shi ya fara da na sana abin da ya ringa mata. Yanzu Allah ya mata zaɓi na gari, za ta wuce duk wani takaicin da suka hakunsa mata. Har gwara shi da mahaifiyarta, ya rasa dalilin da aka yi yasa ya tsangwami yar shi mafi soyuwa cikin yaran shi. Magana Ikiram ne da shi daga duniyar tunanin da ya tafi, inda ta ce, la ashe da gaskiyar Islam baturen Adda Iman, Bature Adda Iman ta aura. Ta magana tana kama baki kamar wata babba. Dariya baba da Abdul suka yi. A tare baba ya ce, ya ba Ikiram, ba gaisuwa ba komai. Ta ce, good morning. Murmushi ya sannan ya ce, lafiya kalau Ikiram, ya makaranta? Waro ido ta yi tana kama ba ta ce, ashe Turawa ma sun yi Hausa. Dariya kuma yi yana kallanta. Ita fa ita ta fi Ikilas kama da Iman, amma duk ba su kai kyawunta ba. Za ta yi magana Umma ta kwala mata kira daga ɗaki, da gudu ta juya ta yi ɗakin. Abdul cikin murmushi ya ce, baba, ina ga fa sai an tsaya ba sai an tsaya tunane tunane ba, in har dai za ku samu wanda zai tafi da ita zai fi. Murmushi baba yana cewa, za a yi haka? Abdul ya ce, insha Allah baba. Ya ce, to shikenan. In dai wajen aikinka baba za su bakka, sai mu tafi da kai. Murmushi ya ce, to shikenan. Zan je in nema an gani, dan ina jimawa sosai ban nemi hutu ba. Fasfot ɗin shi ya je ya ɗauko mishi yana ta zuba godiya. Abdul ya ce, ba komai baba, an zama ɗaya. Inda zan ɗauki Ummu da Abbana haka kuma na ɗauke ku. Da haka kuke a gurina. Sallama ya raka shi har jikin motar shi ya wuce. Tsaye take tana kwashe yaɗaɗɗen miyar ɗanyen kuɓewarta da ta aiki Bala mai ba fulawoyi ruwa ya sayo mata. Ta ji nama da kifi ta yi shar sai kamshi take yi. Kai da gani ka san miyar ta haɗu, ba sai an gaya maka ba. Tuwo ta yi da miyar ɗanyen kuɓewa ta zube su a abubuwan abinci ta ɗauka ta kai dining. Komawa kicin ɗin ta yi ta buɗe firij ta ɗauko babban jug ɗin zoɓonta ta kai firij ɗin ciki ta ajiye, saboda in ta bar shi a kicin zai iya yin ƙanƙara. Duba ta ta ga ta ajiye komai, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ta wuce cikin ɗaki. Tunda ta dawo ta faɗa gado ta hau kuka. Sai da ta kuka mai isar da tashi ta wanke fuskar ta, lokacin azahar ta yi, ta miƙe ta je ta yi sallah azahar. Bayan ta yi ta miƙe ta fito, ganin ba alamun ɗaura abinci a gidan ya sa ta tuna ashe fa ita za ta karɓi girki. Dole ta tarbi mijinta da yamman nan. Komawa ɗaki dai ta ɗauko kuɗi ta da sanyo hijabi ta fito har ƙasa ta aika aka siyo mata abin da za ta buƙata. Ta dawo ta fara tuƙa tuwonta. Kafin kuma ta gama ta haɗa zoɓonta ta yi miya. Wayarta da take haske ta saurin nufa ɗauka ta yi. Ganin baba ya sanya ta zauna tana ce tana yin sallama tare da ɗora, baba ina yini? Lafiya ƙalau ya amsa.
Ya su Umma da su Ikilas? Ya ce alhamdulillahi. Duk suna nan lafiya. Yanzu mijinki ya bar nan. Wani irin gabanta ne ya faɗi tana ambatan inna lillahi a zuciyarta, ta ɗauka wani abu ne zai faru da ita. Sai ta ji baba yana cewa ki taya mu yi mishi godiya. Zai fitar da mamanki jinya wata ƙasa, tare za mu je da ni da ke da kuma shi. Wata wawar ajiyar zuciya ta sauke ta saki murmushi tana cewa alhamdulillah, masha Allah. Ya ce kin samu miji mai hankali da sanin ya kamata fiye da sauran mazajenki. Dan Allah mama na, ki iya ƙoƙarin ki wajen kulawa da shi. Ki gani ki ki gani, ki ji kuma ki ki ji. Kin ji? Dan Allah ki zauna lafiya da shi. Tace insha Allah baba, ba zan baka kunya ba. Yace to Allah ya miki albarka, tare da kashe waya. Amsa ta da amin tana saukiya da kunnen ta, hawaye na farin ciki ya zuwo mata. Da sauri ta miƙe tana sakin murmushi ta faɗa ban ɗaki. Ta yi wanka tare da alwala. Bayan ta gabatar da la'asar, cikin kayan da ta shiga ta nemi wani riga da siket ɗin wata maroon and ash ɗin atamfa ta saka. Kar ku ga yadda ta yi kyau, kayan sun amshe ta, sun zauna a jikinta ɗas. Kallon kanta ta yi, anya za ta iya tsaya gaban shi haka? Riga irin half shoulder ɗin nan ce, ta ɗan karkace sosai. Har ƙirjinta ya ɗan fito. Kunya ce ta kama ta, limshe ido ta tana sauke ajiyar zuciya. Dole ne kawai a haka za ta fita gaban saboda tana son ba kanta wani gurbi na musamman a zuciyar shi. Wanda in ya fita zai ji wajen ya koma mashi kamar rana, ya dawo gare ta. Ɗaurinta ta kafa ya kuwa fito da ita ɗas. Dama tun kan su fita ta gyara ɗakunan su, ganin ta nema ya ɗan ɓaci, gyarawa ta ta sanya turaren wuta. Ta koma nashi ta saka mishi, ta kuma saka a falon saman. Kamshin nan take ya bule ko'ina. Hijab ta sanya tana jin haushin manta da ta yi bata miƙa wa su bawa mai gadi da kuma Bala da Audu direba abincin su ba. Ɗauka ce ta fice zuwa ƙasa, daga bakin ƙofa ta kira Bala ya zo ya karɓa yana ta zuba godiya. Koma ta yi saman ta gyara ɗaurinta, ta ɗan saka fauda, ta ɗauko jan lipstick ta sanya. Sai kwalli da ta sa a idonta, da yake ita ba mai yawan kwalliya ba ce, amma in ta yi kaɗan ba ƙaramin kyau take yi ba. Bayan ya bar gidansu ya fara tunanin me zai saya mata a tsaraba ya kai mata. Shi ba sanin abin da ta fi so yayi ba. Har ya wuce wurin masu fruit sai ya dawo da baya ya siya mata da ɗan yawa. Ya gaba ya sake tsayawa wurin da ake gashin kaza ya siyi uku manya da su. Aka sanya mishi a leda. Bai san ko hakan da ya zai ƙara burge ta ba. Da aka yi isa gida ya saki wani danna aka wangale mishi gate ya shige. Ya yi fakin ya buɗe baya ya ɗauko ledojin ya taho da su. Har ya sa kafa zai sauka sai kuma ya fasa, ya gyara zama tare da ɗauko wayar shi ya danna kiran baba na Fufore. Bayan ya ɗauka suka gaisa cikin raha da dariya. A nutse ya mishi bayanin abin da yake damun Iman da kuma abin da suka lura da shi. Sosai ya shiga alhini da damuwa inda ya ce duk yanda za a iya kata wurin shi nan kusa. Godiya sosai ya mishi, sannan shi ma ya faɗa mishi ɗazu ya buƙaci ganin mamansu kuma ta tabbatar mishi a jibi insha Allah za ta bayyana a gidan shi. Komai zai daidaita insha Allah. Godiya ya mishi suka yi sallama. Sannan ya sauka ya nufi cikin gidan. Tun kan ya haura sama yake jin wani sassanyen kamshi na tashi. Nimshe idon shi ya buɗe sa a hankali ya haura matattakalar ya ƙarasa falon. Sanyin esin da kamshin ya sa shi jin wani iri a jikinsa. Ɗakin ta ya nufa tare da tura ƙofar. Bayan ta kawai ya kalla amma sai ya ji wani farin ciki. A nitse ya taka zuwa cikin uwar ɗakin. Cikin sanyin shi ya ce Sauda. Jiyawa ce tana sakar mashi murmushi tare da miƙewa. Wani wawar ajiyar zuciya sauƙi har bai san sanda ya ƙarasa ya rungume ta ba. Cike da farin ciki. Gyaran murya ya ce, na kira ki so ba adadi amma baki amsa ba. Ce da ta yi subhanallah, ya haƙuri. Waya ce take a silent. Sakin juna suka yi, da sauri ta ɗauki wayar ta duba, ai kuwa six miss call ta gani. Fuskar tausayi ta ta kalle shi, ta ce ka yi haƙuri. Na manta ne ban cire ta a silent ba. Saboda na ga za mu je duba mara lafiya ne shi yasa na sa ta a silent ɗin. Kallon ta ya ce ki daina saka wayarki a silent in ba so kike hankali na ya riƙa tashi ba. Ta ce insha Allah. Kura mata ido yana kallon ta sai da ta ji kunya ta rufe fuskarta. Ya ce kin yi kyau ne sosai. Murmushi ta tana miƙewa ta ce na gode. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni sai taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a.
A yi saurare lafiya.